Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan babban taro da na cin masa buri. Ba don komai ba, saboda duk abin da aka ce babu matasa ko ba yara a ciki, to babu goben abu. In kana so ka gina gobe da jibinka, to sai ka raini yara, 'ya'yanka da jikokinka wanda za su gaji abin da zai zama musu alheri. Kuma na hangi cewa ƙwallon ƙafar nan tana ba mutane sana'a, tana ba mutane aiki, tana kau da su daga waɗansu abubuwa na rayuwa wanda ba ma buƙatar su al'adarmu da addini. Wannan shi yasa na shirya wannan rana kuma na gayyaci iyayen yara. Alhamdulillahi, ga iyayen yara sun zo, ga yara 'yan ƙasa da shekara 12 da 13 a ƙarƙashin hukumar a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Wannan babban abin farin ciki.
To me ja hankalinka na jan kiran su kansa iyayen yara?
To, abin da ya jawo hankali na, saboda iyayen su yarda ƙwallon ƙafan nan za ta ba iyayen 'ya'yansu aiki, kuma su yarda su taimaka mun su shigo su kula da zuwan yaran da komawarsu, sannan ɗabi'arsu da kuma yanayin abin da suke yi ɗin nan, lalle yaran nan suna da kishinsa, suna son sa ko ba sa so. Domin duk lokacin da aka ce ga abin da ake so a tilasta maka, kai kuma baka da sha'awarsa, ba lalle ne abin yayi yanda kake so. Wannan shine dalilin da yasa na gayyaci iyaye, kuma ga su ga yaran su.
To kamar me wani irin alfanu wannan kamar wannan ƙungiya da suka 12 da 13 za ta samar wa jihar Kano?
To, alfanun shine na farko, renon mutanen da za su rinka shiga babbar ƙungiya. Kaɗan kaɗan, 12, 13, 13, 15, 15, junior Pillars, junior Pillars, professional Kano Pillars. Domin in ka lura za ka ga cewa duk yawancin da mutanen da muke sabgar da su 100% ko 70, za ka tarar ba mutanen da suka yi gidan mu ba ne. Musamman ma yanzu da ake cikin wani yanayi na wanda kowa yana so kuma ɓangaren. To idan muka kasa gina namu ɓangaren da irin mutanen da za su gaji wa'incan mutane, ina za mu kai kanmu? Wannan yana ɗaya daga cikin dalili. Sannan dalili na biyu, ni kaina a matsayina na Sirajo Sha'ibu, da irin wannan ƙungiyar na soma har na wakilci jihar Kano, na wakilci ƙasa. Da haka ina so in tabbatar maka bai kamata in manta da wancan ba. Sannan magana ta samun kuɗi, kuɗin shiga da koyaushe yake gwamnati kaɗan yake mata kamfa. In kana renon irin wayannan, kwanan nan in baka manta wa ɗan jarida, aka sayi wani yaro a jihar Kaduna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da take Ingila, ta samu ya sa mata hannu. Zai je ya makaranta a can, za ta rinka biyan iyayensa, za ta rinka biyan sa. In aka gaya maka maƙudan kuɗin da gwamnatin jihar Kaduna ta samu, za ka yi mamaki. Da haka ina so in tabbatar maka ina kallon wannan abun a idona, kuma ina so wata ran a cikin yaran nan a ce wani ma an yi masa haka kafin na bar wannan kujera.
To, ciyaman, ka san wasu lokutan dama tunda abu ne za a ce ko na aiki na gwamnati, wani irin tubali za mu ce ko kuma gini za a yi wanda ba zai rushe, wanda ko da baka nan wannan abubuwan za su iya tabbata?
To, a tubalin da muke so mu gina, so nake mai girma gwamna ya yarda a mai da shi doka cewa wannan ƙungiya, wannan abu ya ɗore kenan. Kai hatta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ya kamata a ce an yi ta a jihar Kano. Ba don kuma ba, saboda yanzu ana sa dokar cewa duk ƙungiyar da take buga Premier na Najeriya sai ta yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata. Gashi an sa doka sai an yi ta 15 wanda muna da ita. To nan gaba gaba za ka ji an ce ta 13 da 15 ma an sa doka. To kafin a yi dokar ya kamata mu mu hankalta, tunda abu ne da ake yayin sa a duniya, a ce a jihar Kano an soma arewacin Najeriya. Wannan shine tunanin.